To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. A gurguje, ga mu dai a filin wasa da ke birnin Shehun jihar Sokoto, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Young Traditional Boxers Association of Nigeria, ƙarƙashin jagorancin Ahmad Muhammadu Lanki, ɗan Sokoto Tambol, Bahagon Ramadan ne da Abba Shagon Bahagon Ayya! Ya masu kallonmu, wallahi Bahagon Ramadan ɗin dai ya hallaka Abba Shagon Bahagon Alkawojin, amma ya cije hannu, wato alamar ba haka ya so kisan ba. Eh, wato ba haka ya so kisan ba, gayi can ya tafi gurin Abdullahi Ashafa zai kewaya da shi.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba.
To ga dai Bahagon Ramadan ɗin can ɓangaren masoya ana ba shi kuɗi masu kallonmu sakamakon wannan kisa da yawa shi Abba Shagon Bahagon Alkawojin. To masu kallonmu, cikan gurmaɗa kenan a gaban Baba ‘'Yan Moyi, ga madambata nan sun zo suna kawo gaisuwa tsakanin arewa da gurmaɗan har da kudawan damban ma masu kallonmu. To, mai zamani kenan dogon mai takwasara da shi da dogon kyallu suka fito filin dagan suna zazzagayawa masu kallonmu. Ga dogon kyallun nan da jan hula masu kallonmu, ga kuma wato dogon mai takwasarar can ya kawo gari yana kewaye filin yana addu'a. To ga dai dogon kyalli nan da dogon mai takwasarar masu kallonmu. To masu kallonmu, cikan gurma da kenan a gaban dai Baba ‘'Yan Moyin masu kallonmu. To masu kallonmu, dogon Sisko kenan, wato tawagar gidan Alhaji Tanko daraktan magina kenan masu kallonmu, shi ma ga shi nan a gaban Baba ‘'Yan Moyi. To saboda dambe za mu koma gurin dambe sakamakon ana fafata dambe. To ga wasa nan dai an ci gaba da fafatawa kuma tsakanin wato Ali Ɗan Tuwa da kuma Shagon Ɗan Asibi. Mai baƙin wandon dai shine Ali Ɗan Tuwa daga ɓangaren wato kudu, shi kuma mai farin wandon shine Shagon Ɗan Asibin daga ɓangaren Gurumada. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Shagon Ɗan Asibi ya kai farmaki amma dai bai samu ba. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, farmaki mai kyau gurin Shagon Ɗan Asibi. To kowa dai ya kai farmaki mai kyau tsakanin Shagon Ɗan Asibin da kuma Ali Ɗan Tuwan. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan tsakanin Ali Ɗan Tuwa ɗin na ɓangaren kudu da kuma wato shi Shagon Ɗan Asibin. To, wallahi Shagon Ɗan Asibin ya farmake shi sai dai bai samu Ali Ɗan Tuwa ɗin sosai ba. Wallahi Ali Ɗan Tuwan ya cinye. To, ga dai wannan wallahi shi ma Ali Ɗan Tuwan ya kai farmaki amma dai bai samu ba.
Komai dai na iya faruwa, an kusan zuwa bakin iyaka, amma dai an dawo wato wajen mita 17, an koma mita 12, an koma mita 5, wallahi an koma mita 2, mita 2, wallahi ya ma fita. To ga dai wannan wasa na shi ma wato kamar ya ɗan haɗu tsakanin dogon wato autan Musan Gyalange da kuma wato wani bakon bagurmaɗe. Shamsu. Autan Anadiya kenan shine mai farin wandon daga ɓangaren Gurmaɗa. To gashi nan ya kai farmaki bai samu ba, farmaki mai kyau gurin autan Musan Alƙanin Bello da kuma autan Anadiyan. To ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, an ƙara dai dawowa tsakanin wato autan Musan Alƙanin Bellon da kuma autan Anadiya. Masu kallonmu ya kai kafa autan Anadiya. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To masu kallonmu, komai na iya faruwa yanzu. Gashi nan ana cin kunaman kwaɗo. Autan Anadiya, autan Anadiya ya aika shi amma dai ya dawo. Wallahi ya dawo. To komai na iya faruwa, ana cin kunaman kwaɗo tsakanin autan Anadiyan da Musan Alƙanin Bellon. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallonmu, ga kuma sarki Alƙanin Bello nan ya fito, sarki mai tuta uku, da shi da wato ƙanin nasa wanda ake wa laƙabi da Musan Alƙanin Bello, ga sunan suna kewaye na wato ga dai Alƙanin Bello nan yana addu'a, ya yi tsalle. To masu kallonmu, ga dai sarki mai tuta uku nan gurin Alhaji kan mafari Alhaji Badamasi suna yin magana masu kallonmu sakamakon fafata wannan wasa da za su yi kafin su fafata. Mai girma Yariman Hile kenan suke yin magana da shi da sarki mai tuta uku. To, dogon garkuwar Cindo ne da kuma fatalwan shagon Alabu. Mai dogon wandon dai shine dogon garkuwar Cindan daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma mai gajeren wandon shine watan shagon fatalwa daga ɓangaren kudu. Tawagar Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari da kuma tawagar Alhaji Tanko daraktan magina. Tafi dandukuwa Santurakin Basso maga yaƙin bardan da Zausulaja. Ga wasa nan kuma tsakanin shagon Ramadan da kuma wani bakon bagurmaɗe wanda ba mu san sunan shi ba. To masu kallon mu, an yi karin batta. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Tsakanin shagon Ramadan ɗin da kuma bako ba a san halinka ba daga ɓangaren Gurumaɗa. To ga dai wannan wasa nan. Mai dogon wandan dai shine bako ba a san halinka ba daga ɓangaren Gurumaɗa. Eh, sai nan gaba dai za mu gane sunansa, yau da ya zo da shi da shagon Ramadan ɗin. Mai gajeren wandan shine shagon Ramadan ɗin daga ɓangaren Jamus. To masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Alhaji Babangida Asaba a bari wannan yaro naka yana da kyau in kun riƙe shi. Eh. To masu kallon mu, sarki mai tuta ukun kenan, wato Alƙanin Bello na wato sarki ne yanzu mai ci yanzu, gashi nan yana ɗaura hannunsa sakamakon fafata dai wannan wasa da za a sake yi da shi da wato Dogon Kyallu na gasar cin naira kusan miliyan 1 wanda aka shata mai damban mutum huɗu masu kallon mu, tsakanin wato Dogon Dogo, wato shagon Audun Tunga, Dogon Kyallu da kuma Mai Takwasara. To ga damba na biyu nan yau za a fafata, gashi nan dai na ɗaura hannunsa. To masu kallon mu, ga kuma Dogon Kyallu nan shi ma wato yana ɗaura hannun shi sakamakon fafata wannan wasa da za su yi da shi da wato shi sarki Alƙanin Bello wanda aka shata mai mutum huɗu, wanda idan ya damba da su yana da zunzurutun kuɗi na naira miliyan 1 wanda aka yi zata mai Dogon Dogon Mai Takwasara, shagon Audun Tunga, Dogon Kyallu da kuma Dogo Mai Takwasara masu kallon mu, wanda jiya Dogo Mai Takwasaran ya halaka shi ya kai shi lahira ya gano ana dan wake. Yau kuma za a yi damba na biyu da shi da Dogon Kyallu. Don haka masu kallon mu, ku biyo mu mu ga yadda za ta kasance a birnin Shehun jihar Sokoto.
Yadda mutanen waje ka yabo na su da ba su nan tare da mu, wallahi ni da in an yi final na babban ne. Don Allah, duk Najeriya babu inda aka kallo kamar gidan ga. Wannan abin da kuke yi ba ni so ne wallahi. Kun ga yaran da dai kuɗi suka so, abin da nika ba su bai isa. In an yi kisa mutum ya yi tsaye nan, ku zo a zuba mai kuɗi ku sace. Ta ce kai gudu na ɗan dogo jiya na mari mutum ya kai uku, an zuba mai kuɗi, kana safota ka sata mishi kuɗi. Bai kamata a ce ɗan kallon ya shigo nan ba in ba taimakon su zai yi ba. Abubuwan da ka faruwa ana muna magana ba mu iya komi. An ƙi, an ƙi. Kai ba yariya ne baka ba, wallahi ina tona ma asiri mutum.
To, ga shi nan ba mu dai san wasan da za a yi ba. Ga Dogon Mai Takwasara nan ya shirya za su buga da Bahagon Manca, ga kuma Alƙanin Bello nan shi ma ya fito ya nuna dambansu za a fara yi da shi da Dogon Kyallu. Don haka bari mu ga yadda za ta kasance. A tsaya, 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 ka koma, ka koma.
Zan diba, zan diba ma. Da mura samu ala na ce a ɗaka ta. To gashi za kai ka jawo shi ko ni.
Bari to ayi ku gama, bari ku gama, ko an kai mangari ba sai mun yi dambe da kai.
Na sama 30,000 a dambe. Kai baka da ko ɗari, kai na baka 30,000 buge shi. In baka buge shi a'a ba zuba kuku. Ba ka ce an ƙara ba.
To, President Tambuwal ɗin kenan da shi da Dogon Mai Takwasara da Bahagon Manca. To masu kallon mu, ba mu dai san abin da ya faru ba. Mun dai ga wato Sarki Alƙanin Bellon ya je gurin shi Dogon Kyallin Ya kamar sa mai, ba mu sani ba ko wani abu aka shafa mai ne, amma Dogo Mai Takwasara ya ɗauko fiye wata ya wanke dogon ƙyallin da shi. Masu kallonmu, gashi nan ana watsa mai ruwa. Masu kallonmu, Yusuf Yalo kenan, gashi can fari shine mai ruwa da tsaki na ɓangaren Gurumaɗa.
Salamu alaikum yan kallo. Mu ne dambe sana'a muke, ko ba haka ba ne? Ni Ali a harkar dambe sai dai in ma zara baka min zara, ko ba haka ba ne? Eh, wanda ka zo ka zo, in ba ka zo ba ba ka zo ba, ko ba haka ba ne? Duk abin da dambe babu wani ba sani wallahi. Sannan Ali, in na buge ka na ƙara ma, in ka buge ni ka rage daji. Wannan ko kawai ya sa kai tsaye dambe. To haka ni a dambe ba wallahi duk abin da Allah ya yi.
To, Dogo Ali Kanin Bello kenan.
Abinda Tambuwal ka so a yi nan ta ƙare. History pass and gone.
To, kun ji abin da President Tambuwal ɗin ya faɗa sakamakon dogon ƙyallu. Thomas.
I believe in physical reality.
To, President Tambuwal kenan ya faɗa.
1 million naira. Another decade.
To, ga dai Sarki Ali Kanin Bello nan yana addu'a, gashi nan ya shigo tsakiyar fili, ga kuma dogon ƙyallin can shi ma ya sa jahula, ga su nan a gaban alƙalin wasa.
Ga chairman. Ga chairman.
To, masu kallonmu, ga wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin shi dogon ƙyallin da kuma wato Sarki Ali Kanin Bello, watan tsohon sarki da sabon sarki. Wanda ake wa lakabi da wato boka dogon ƙyalli kenan. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Inna ta san kalwa, kalwa ta san inna, tsakanin mai girma Gambo Marafa ake fafata wannan wasa da shi da wato Alhaji Sani Mai Gora Daura, ko kuma wato Alhaji Nasiru Wamboyi da shi da Alhaji Dr. Babangida na Gurumada, ko kuma DPO kan Giwa ko Almanaja. To, ga dai wannan wasa nan, mai girma Yariman Hiliya, Alhaji Babangida Asaba a bari da ga dai wannan wasa nan Alhaji Badamasi, Alhaji Kan Mafari, Alhaji Inusa Mai Agogo, ga dai gwanin naku nan sarki na yanzu mai ci yanzu, kai kuma Abubakar Kalambaina, Alhaji Bashir Operation Manager, Bashir FKD, Yusuf Yalo Agago, mai girma wato Talban Minannata, ga gwanin naka nan kuma wato dogon ƙyallu. To, masu kallonmu, gashi nan an yi karin batta, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. Dogon kyalle ya kai farmaki, amma dai ya fito lafiya, sai dai sarkin bai ji komai ba. To, gashi nan, ga dai wannan wasa nan.
Ya yi defending yau, yanzu tana ƙara wasan.
To, ga dai President Tambuwal nan yana ci. To, masu kallon mu, wallahi ya buɗe ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Sarki Ali Kanin Bello dai ya hallaka dogon ƙyallin masu kallon mu. Ga dogon ƙyallin nan yana kallon.
Sun shago ba ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama badara da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi. Goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa. Yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba. Sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama kuma Koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya, kuma ya koma gabas da bawan sarki, tare da kuma kiɗa ne na ɗan ana ba wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za ci yaƙin dambe ce shagon bakur.
Ka tsaya a nan. Ka ce mai ya tsaya a nan, Aminu. Ai ban san ya zo ba auta. Ban san auta ya zo ba. To masu kallon mu, ga dai Sarki Ali Kanin Bello nan, Alhaji Baban Gida a saba a bari kenan ya zo ya liƙa wa sarkin kuɗi masu kallon mu. Ga dai shi can yana liƙa wa mutane kuɗi, kuma ya ba mu masu kallon mu. Alhaji Baban Gida a saba a bari kenan. An gyara mana. Kai, kai. To, mai girma Alai, eh! Kai, kai, eh! To, ga ciyaman na Kudawa nan, Bukar ɗin Kaduna, shi ma yana liƙa mai kuɗi masu kallon. To masu kallon mu, Alhaji Zurmi kenan mai gidan sarki.
Wallahi ƙarya ne, duk ya yi turi ne shi, amma duk mai zuwa ba mu tsoron kowa wallahi. Kowa zuwa
To masu kallon mu, abinda dai Alhaji Zurmin ya faɗa kenan akan shi Sarki Ali Kanin Bello. Ga kuma ciyaman na Jamawa, ga Alhaji Baban Gida a saba a bari. Nan kuma wato 'yan bilhaƙin Jamus ne na jihar Sokoto masu kallon mu. To, ga dai mai gidan Sarki Ali Kanin Bello nan, Yariman Hiliya, wato mai girma Yariman Hiliya, Alhaji Nasiru Aliyu, gashi nan yana liƙa mai kuɗi masu kallon mu, sakamakon ya hallaka Dogon Ƙyallu. Mai girma Yarima Hiliyan kenan mai gidan wannan yaro. Masu kallon mu, Sarki Ali Kanin Bello kenan a gaban mai gidan nasa Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari, ga kuma Abdullahi Ashafan ɗan Gulbi. To, ga dai Sarki Ali Kanin Bello nan da kuma Abdullahi Ashafan ɗan Gulbi, ga kuma Alhaji Kan Mafari, sakamakon Sarki Ali Kanin Bello ya hallaka wato Dogon Ƙyallu, shi ma ya aika shi lahira ya gano ana ɗan wake. Mai gidan Sarki Ali Kanin Bello kenan. To ga dai masoya nan suna ta bawa shi Sarki Ali Kanin Bello kuɗi a birnin Shehun jihar Sokoton masu kallonmu. Alhaji Badamasi kenan na wato Alhaji Kan Mafari na Sanata Alu. Tukur Soja kenan mai ruwa da tsaki a damben gargajiya da ke wato jihar Sokoto. Babu shakka yana ba da gudunmawa 100% masu kallon. To masu kallonmu, ga wasa nan kuma yanzu ya ƙara haɗuwa tsakanin Dogon Mai Takwasara, Dogon Gingan da kuma Bahagon Manca. To masu kallonmu, wallahi ga dai wannan wasa na ana cin kunama kwaɗo. Bahagon Mancan yana kai ta kai farmaki, amma dai bai same shi ba yanda yake so. Ga dai wannan wasa nan, shi ma mai dogon wandon dai shine Bahagon Mancan daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma mai gajeren wandon dogo shine Wato Bahagon Dogon Mai Takwasaran daga ɓangaren Gurmaɗa. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Kai jama'a.
To, wannan wasa dai komai na iya faruwa. To masu kallon mu, wallahi gashi nan ana karin batta.
Gare da dare ba amma matsala ta kare kura.
To Bahagon wancan ya yi hannu. To ga dai gidan nan dai ya rikice gaba ɗaya masu kallon mu. Sai kuma gobe nake gani idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu.